Ka yi hankuri da yadda mutanenka suke da zagi da menene, ka yi ta wa'azi, ka yi ta wa'azi, kuma wa'azin da girmamawa. Ba ka zo ka hau mimbari ka ce ya duk mutanen garin nan kaza, irin wannan wa'azin na cin fuska. A wa'azi aka cewa, shiryarwa aka cewa, ba tozartarwa ba. Ka san akwai tozartarwa, akwai shiryarwa. Yawanci malamai har yan TikTok, malaman TikTok, abinda suke tozartarwa suke, ba shiryarwa ba. A so a zazzagi mutum, a kyakkece mutuncin shi da suke tsammani ba sun wani abu ba. In mutum ya fi ka daraja, sai ka zo kana ɓata shi don ka ɓata darajar shi, kai darajar ka kake kecewa, kake ɓatawa. Domin mutane sun san shi mutumin kirki ne, sun ce, "Ah, da mutumin da muna ganin shi mutumin kirki, ashe mutumin banza ne." Ko ba haka ba?
Haka yake, haka yake wallahi.
Saboda haka ka yanka irshad, ka yanka wa'azi bil husna da kirki, ka jawo mutane zuwa ga alheri maimakon bata kanka da ba. To haka aka son fitiya. In ba ku iya yi, to ku yi itizal, ku bar al'umma ku, ku je wani wuri. Wallahi za ku samu inda za ku samu yalwa. To amma me? Ƙarshen zamani, ƙarshen zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu samari ahdathul asnan, masu ƙananan shekaru, matasa. Kuma Annabi ya ce in kun ga sallar da za su dinga yi a zamanin nan, ku sahabai za ku rena sallar ku. Ga sallah. In kun ga azumin su, za ku rena azumin ku. Ya qara'una alquran wa la yujawizu taraqiyahum. Ga karatu tilawa, amma duk tilawan nan ba ta wuce makogoron, iyakanta makogoro. Kuma sai kai mu'amala da su zaka gane tilawa a nan take, a makogoro kawai take. Yamruquna min al-islam kama yamruqu al-sahmu min ar-ramiya. Wani wuri kuma yaqtuluna ahla al-islam wa yad'una ahla al-awthan. Ba abin da ke musu daɗi kamar suna kashe musulmi, kashe musulmi. Ji abin da muka faru na Boko Haram, misalin su ne. Su fito daga magana, in ka ji maganan su, mene ma ake cewa, something Ahlus sunna wal jama'a wa da'awa ko? In dai magana aqida ne, ba inda zaka kama su. Duk wani abu na bid'a in ka dai ba kana leban ka ce ka lata musu, babu shi. Amma me suke? Yaqtuluna ahlul islam. Ko ba su kashe musulmi?
Suna yi.
Suna kashe musulmi. Shine alamunsu, kisa. Saboda haka man hamala alaina silah falaysa minna. Duk wanda ya ɗauki makami akan al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai tashi fi zumratin nabi ba. Domin ya za a yi kana kashe al'ummar Muhammad da ke so yi alfahari da ita? Ya ce zawuju alwadudul wadud fa inni mukathirun bikum al'umma yawm al-qiyama. Ku yi ta auren mata masu soyayya, masu yawan haihuwa, domin ranar tashin kiyama ga zuriya ta, masha Allah, mabiyana masu yawa. Ana son yawa. To kai ka zo kana kashe al'umman nan da makami. Shi yasa in musulmi suka rarrabu, to ba makami tsakaninsu. Inna ma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Al'amarin su na wurin Allah, shi zai je ga musu cewa gashin nan kuka kashe. Amma kaifa sai dai ka musu wa'azi. Amma ka ɗauki makami ka ce za ka kashe al'umma wai don tana kaza ko ba ta kaza, la, ba naka ba ne. Shi yasa jihadin munafiki da harshe ake yi. Wa qulu lahum fi anfusihim qawlan balighan. Ku gaya musu magana ka kausan magana, eh, amma ka ku yaƙe su da ka ku yadda bin faɗaya. Shi yasa kullum muke ƙoƙari duk wani rikici tsakanin musulmi ke ko a ajiye makami, a ajiye, a shiga a raba, a shiga a raba. In dai musulmi ne, in dai mutum na cewa la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, baka da iko ka ɗauki makami kan shi. Abinda zai kashe shi kawai shi qada'il qadi, hukuncin alƙali. Shi kuma alƙali yana duba dalilai wa hujja. Wane yana da aure yayi zina, To wanda ke da aure ya zina muhsan, ana kashe shi da jifa. To amma ina shaidunku? Kuma guda hudu, kuma su gani kaman taɓarya cikin me?
Turmi.
Turmi. To in babu kuma, ku zo a muku bulala na ƙazafi. Ko ga mutum biyu sun ga mutum ya yi kisa, a mishi haddi. Ko mutum ya ridda a daula ta musulunci. Ina ƙara ƙayyada muku, ridda a daula ta musulunci. Amma musulmin da ke cikin kafirai ridda, to ai wannan daman daula kafira ce, waye zai mai haddi tunda babu imam? Su kaɗai ne za a kashe. Amma yanzu wai zo mu yi shiru mu bar mutane suna kashe kansu, kuma kowane ɓangare kaje sai ka ji nashi kuka. Kowane ɓangare kaje za ka ji kuka. Mu muna nan cikin gari muna zagi mutane daji, kaza kaza, kashe su, kashe su, kashe su. Su kuma suna can suna zagin mu, kashe mu, kashe su, kashe su, kashe su. Haka ne fa abun yake. Ni na gani ne, ganau ne ba me ba jiyo ba. Yaƙi muke yi. Kwanan da ma na ji babba cikin muna zuwa ce, a wannan yaƙi ne, this is a war. Sai yanzu bayan an kashe mutane kuke gane today this is a war. Yaƙi ne. To me maganin yaƙi? Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada. Atfa'a Allah. Sai mu roki Allah ya hure wutan wannan yaƙi. To ta yaya kuma Allah yake yana yi da bayin shi ne salihai? Mu tsaya, wallahi mu tsaya tsayan daka, za a iya barin yaƙin nan, domin mun je can mun ji me yake samun damun ku kuke wannan ta'asa, kuke wannan barna cikin ƙasa, me yake damun ku? Su ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kafin su ce ni na sani, kafin su faɗa ni na sani, sannan san ba ƙarya suke yi ba. Kuma kowa cikin kunne ya sani, kowa ya sani. Yanzu makiyayi ya shigo gari yana da galihu? Wani wuri ma ya kai shanun shi, ya kai shanu, ya kai su a sayar kasuwa, ya zama musiba. A kama shi ya zama musiba, sai an gama da shanun shi kakaf, sannan kuma ka san wani abu da su. Kuna ganin kamar kansu haɗe yake, la, yanda suke cutar juna da hasada da juna. Wannan yana da garke, garken shi 1000, sai an mai kulle-kulle a lalata mai shanu tsakaninsu ma fa. Wato halin jahiliya suke ciki. To shin wa ya taimaka a cikinmu? Gwamnati ne ko malamai ne ko wata ƙungiya? Wa ya taimaka ya cire su daga jahilci zuwa ilimi? Waye ya yi? Babu. Sai da istisna'i kaɗai da za a yi, Professor Aminu wa Jibril Aminu, lokacin Babangida, shi ma Janar Babangida, sun yi nomadic education, sun ba da kuɗi. To amma kusan matsalar Najeriya ba idea ɗin ba, execution. Da an ci gaba tun lokacin nan, an dinga tura kuɗi makarantu, ayyuka, to wallahi da ba haka ba. Kuma ba ku san wani abu ba, wallahi yaran nan fa basira gare su fa, basira, kwakwalwarsu ɗin nan gata nan fes. Yanzu ma da ake yin open university, yaro na kiwon shanu a cikin daji zai iya karatun university, zai iya. Ba ku ga basirar su ba yanzu da suka su yaƙi suke yi, sun ga zai iya sarrafa maka mobile, ka gane? Kuma wani wayonsu, in suna neman ransom sai su kai mutum nan a ce a kai kuɗi can. Irin ba wai wawaye ba ne wai za su zo inda za a karɓi kuɗi ba. Security mu ma ya suka kare da su wurin intelligence. Wannan al'ummar ce muke so wai a dirkake ta, a halaka ta, ko a tsamo ta daga wannan bala'in, a shiryo da ita, a dawo da ita? Wane ne ya kamata a yi? To wa iya tsamo ta sai an tsaya an kashe kuɗi. To wannan kashe kuɗin ne ba sa so. Kullum in na ce ku tsaya a yi amnesty, sai 'yan kudu su ce ba da kuɗin mu ba. A'a, ba da kuɗin ku ba, a ci gaba da yaƙin.
Ko wani sai ya ce, a'a, to wai kai baka tausayin wayanda suke kashewa, wayanda suke, a'a, wayanda suke kashewa suna da ni, suna da gwamna, suna da president, suna da soja, suna da 'yan sanda. Akwai FEMA. Me ake cewa FEMA? Federal me Emergency Management Agency. Suna da kaya wanda ake cutan su fa. Wancan in an cuce su kuma ana cutan su, a jefa petrol bomb, a jefa wannan, a jefa wannan, a jefa wannan, 'ya'yansu da matansu da yaransu. A nan kusa da NYSC camp aka ƙona musu ruga. Mata biyu, na fito sallan Juma'a, suka zo suka same ni. Na ce aje, na sa shi a Facebook. Suka same ni suka ce, me faru? Suka ce wallahi a daji suka kwana, a daji suka kwana. Na ce mu je. Muka je, na ga an ƙona rugarsu, an ƙona, amma bata ƙone duka ba. Amma ga sunan yara, ƙananan yara, wallahi a firgice sun kwana daji. Na je na ga inda suke shan ruwa daga ruwan taɓo suke sha. Bayan Allah, suna wurin nan shekara 40. Wannan titin nan da Babangida ya yi daga Abuja zuwa, a gabansu aka yi titin. Wai an zo an kore su, an ƙona rugarsu, wai su tashi daga nan. Wai me yasa? Wai ga NYSC camp kusa. Da ma ina fitowa sai shugaban NYSC din ya zo, na zo na ce, kai, su ba 'yan Najeriya ba ne? Wai a nan NYSC. Na ce, a to su ba 'yan Najeriya ba ne? Su ba 'yan Najeriya ba ne? Sai an raba yaƙin nan. Shine yaƙi ne a Zamfara, yaƙi ne a Katsina, yaƙi ne a Niger, yaƙi ne. Kuma mai maganin yaƙi? Mutane su shiga su yi mai wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu. Wa in nace wannan kuma sai ya ce, a'a, mu ne mumunan, wai su ba mumunai ba ne. To su me suke yi? Ba sata ba? Ko ba sata ba? In sun sace mutum, me suke nema wurin shi? Barayi ne. To mu namu ɓangaren masu jibinta al'amarin mu, su ba barayi ba ne? To in har mun zama mumunai, in mun zama mumunai, to su ma sun zama me? Mumunai. So wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Sulhu muke so, sulhu. Kuma sulhun nan yana yiwuwa, sai dai kawai ba a so ba ne dan kiyayya, kiyayyan kabilanci da kiyayyan addini, da kuma a ga yankin da yake samu, yankin mu ne, yankin noma, a hana su noma, a mai da su almajirai, a gashi nan dai. Saboda haka don Allah mu sa hankali a cikin kanmu. Musulmi bai ɗaukan makami akan musulmi, babu shi. Kuma ga Malam Muhammad Shanono zai ƙara bayani. Wannan makaman da suke riƙe da shi, don Allah su ajiye, a zo a yi sulhu da su. Muna roƙonsu don Allah, bai halatta su ɗauki makami akan al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haramun. Kuma muna kiransu su yi tawakkali akan Allah, su zama kamar wa'annan fitiya, su roƙi Allah, Allah ya samu musu mafita, ya samu musu rahama, kuma ya gyara musu hanyar da za su fita daga wannan kunci. Insha Allah, Allah zai ansa wannan tambaya in sun yi shi lillah. Kuma muna cikin watan azumi. To assalamu alaikum malam, masu hannu da shuni suna fakewa da hadisin nan na da ke cewa hajji zuwa hajji da umra zuwa umra sukan kankare abin da ke tsakaninsu. Wannan alhajji lil hajji wal umratu lil umrati wal jum'atu lil jum'ati kafaratu lima bainahuma wal jum'atu lil jum'a. Amma muna cewa awlawiyat. Kaga bambancin hadisi da sunna kenan. Wannan hadisin wani na shi yasa Malik yake cewa makaruhi ne ma kai umra sau biyu a cikin shekara. Kai ta farko, wai zaka saki ta biyu, ta biyu ma makaruhi ce. Domin mai al'umratu ila al'umra, yani shekara shekara. Kaman kai sallan Juma'a ne a nan Sultan Bello, sai kuma ka sheka kai sauri ka sake wata Juma'a ta biyu nan, mecece? Ba son ta, wahala kai, ba son ta. Shine bambancin. Amma a sunnance muka gaya muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haji nawa yayi? Ɗaya. Umra nawa yayi? Uku. Shine fa manzo. Amma kaifa wani yayi haji 20, wani 30.
Amma duk da haka, sannan ga ƙofar gidansu ma kuma akwai wani abu, sai ka ga mutum mai arziki, titin gidansu ma yana naira jira gwamnati ta zo ta gyara. Maimakon ya gyara titin gidansu, ya yi borehole wanda kowa zai zo ya sha ruwa, ya gyara transformer, ba transformer kullum fashewa, ya gyara kowa ya samu, a'a, shi dai gidan shi kadai. Wannan Allah ya shirya da mu ƙara fahimta addini, Allah ya taimaka mana.